وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Bayan bayanai masu tsawo da muka sha dangane da kisar wannan yaƙi na Ahzab da kuma bayani akan halin munafukai da irin yadda suka wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma surar ta ɗaga dangane da bayani zuwa ga akan hukunce-hukunce na wajibi tsakanin wato musulmi da Allah mahaliccin shi. Yanzu yau za mu tattauna ne akan wani ɓangare da wannan, kuma za mu zo mu tattauna akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa Zainab binti Jahsh. Allah ya yi bayani dangane da ƙarfafa dokan nan ta ibtalut tabanni, hana wani ya ɗauki ɗan wani ya mai da shi nasa. Duk da cewa kafin saukar wannan sura ta Ahzab an yi ta yin wannan abun, amma Allah ya lalata abin ya hana shi. To kuma a cikin ayoyin da za mu karanta yau, za mu karanta menene dalilin da ya sa Allah ya ibtalu tabanni da kuma alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waninsa cikin mabiya. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai kamata ba da mumini namiji da kuma mumina mace, idan Allah da manzon Allah suka wato hukunta wani al'amari, ya zama su muminan suna da wani zaɓi bayan hukuncin Allah a cikin lamarinsu. Inda Allah ya riga ya hukunci, to baka da wani choice, baka da wani zaɓi, baka da wani ra'ayi. Kamar ka ce ai in dai mahaifinka ya riga ya faɗi magana, to ba za ka saba maganar mahaifinka ba, shikenan magana ta mutu kawai, ka yi haƙuri ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan uba kenan ko uwa ake masa haka, ballantana Allah mahalicci. Allah ya ce bai dace ba mumini mai imani da mumina mace Allah ya yanke hukunci ya zama suna da sauran tattaunawa da wani zaɓi a cikin lamarinsu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah ya saba manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa ya bata bata mubayyaniya. To me dalilin saukan wannan ayar? Ana cikin wannan zance, menene ya kawo wannan bayani? Malaman tafsiri sun faɗi dalilai da yawa na saukan wannan aya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Wasu suka ce ai aya ta sauka ne akan wannan matar Zainab binti Jahsh, matar Zaid bin Harisa, wanda ita ma tana ƙarƙashin annabi ne, yar gidan gwaggon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ya nemi aurenta wa Zaidu. Ina so ku gane wannan kisar. Farkon al'amari annabi ne ya nema wa yaronsa Zaidu bin Harisa auren Zainab binti Jahsh. Shi annabi ne ya nema wa Zaidu a Zainab. Wannan yana nuna ashe wani yana iya wucewa wani gaba, ya nemar wa wani aure, ya yi amfani da damar da yake da ita ya taimaki wani akan sama masa matar aure. Wannan babu laifi. To abin da ya faru shine istankafat, sai ta ƙi. Annabi ya nema wa Zaidu, Zainab ta ce ita gaskiya dai ba ta son. Me dalilin ki ya Zainab? Ta ce ana khairun minhu nasaba wa hasaba. Ni na fi shi matsayi. Ya Rasulullah, ya za ka haɗa ni da bawa? Ni ina ya. Ya za a haɗa ni aure da wanda yake bawa ne? To shine Allah ya saukar da wannan ayar. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
Bai dace ba, bai kamata ba ga mumini namiji da mumina mace, Allah da annabi su yanke hukunci a wani abu kace kuna da zaɓi bayan ga zaɓin da annabi ya baki. To ɗaya kenan. A riwaya ta biyu suka ce da annabi ya tallata mata ta auri shi Zaidu, ta ce ya Rasulullahi inni lastu binakihi, ni ba zan aure shi ba, ni ba zan aure shi, ko lastu binakihatihi, ni ba zan aure shi ba, ai mun afwa. Wanda Allah ya ce bal fankihi, ki aure shi. Ta ce ya Rasulullahi, yanzu wannan mutumin da ka san cewa shi bawa ne, ni kuma ya ce, a sa ni na aure shi, in sa shi ya shugabance ni, alhali ni ne nake gaba da shi a musulunci. Suna cikin tattaunawar ki aure shi tana ba ta son sa, ki aure shi tana ba ta son sa, kawai sai Allah ya saukar da wannan ayar. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. كوي سيتي يا رسول الله قد رضي تهولي زوجا، كي كايد مني زيد يا زمن مجينا، كايد مني أهكذا. النبي يشي قري تشي شيكي إذن لا أؤسي رسول الله صلى الله عليه وسلم قد زوجته نفسي، ba zan saba annabi ba, ina shaida maka na ba shi kaina, Zaidu ya aure ni babu damuwa. Kun ji yadda aka fafata auren nan ko? To ina so kullum ku lura, shi ilimi, shi Qur'ani idan ana bayaninsa to yakan koya mutane ne darasi na rayuwa. Duk lokacin da mace ta fanɗare ta ce ba ta son wani, ba ta son aure da wani, ko kun matsanta kun ce ta je ta aure shi, to ba mamaki wani abu zai faru. Ko dai a yi ta zaman doya da manja, ba zai ji daɗinta ba, ba za ta ji daɗinsa ba, ko kuma daga ƙarshe dai sai ta ɓare aurensa ya mutu. Ita wannan ɗabi'ar mace ne, in ta ƙyamaci mutum, in dai mace ta ce ba ta son mutum, to zaman lafiya ya haƙura kurin irabu da ita. Ba kya so, shi kenan, jiki me ya zafi haza wasu. Wani lokacin wani sai kaga ya zo ya makale ta dabaru ya ta hikimomi, kai nan kai nan kai, ko an lallaba ta ta yadda za ta shiga gidan ne a haka, ba lalle a ji daɗin zaman auren ba. In ba mai addini ba ne ma ce ta tafka maka wulaƙanci na fitar hankali, kai ta ganin baƙin ciki goma da ɗari na jiya daban na yau daban, in ba ta da addini. To bari ka ji masu addinin ma abin da ya faru. A wata riwayar wanda ba wannan ba, suka ce ayan nan ta sauka ne akan Ummu Kulsum, yar gidan Uqba ibn Abi Mu'ayt. Ummu Kulsum yar gidan Uqba ibn Abi Mu'ayt ita ce mace ta farko da ta hijira cikin mata bayan sulhul Hudaybiyah zuwa Makka. Ita Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt ita ce ta zo ta samu Annabi ta ce ya Rasulullahi wahabtu laka nafsi, ya manzon Allah na baka kaina, na baka kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace a'a, bari dai in aura miki Zaidu, in aura miki me? Zaidu. Wani Zaidun? Wancan Zaidun dai da muke magana, Zaidu bin Haritha, wanda ya so Zainab binti Jahsh, ita ta kishi, duk da an yi auren, to auren ya lalace, kamar yadda zamu zo mu karanta anan insha Allah. Auren ya watse, auren ya mutu. To shine sai Annabi ya daɗe mai karamci, ya ce to bari in aura maka Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt. Ya ce ke ki aure shi bayan Zainab ta ƙi shi.
Bayan aurensu ya mutu da Zainab, shi Zaid bin Harisa. Ma'ana annabi ya daɗa dawo da shi, bari ya daɗa ƙara masa wani auren ya wuce masa gaba. Wallahi ita ma wannan Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth sai ta ce, ya Rasulullahi, ba na son Zaidu. Ka Zaidu ya gamu da jarabawa. Wallahi ya gamu da jarabawa. Akwai wani dan uwanta suna tare, ya ce, ya Rasulullahi, ni ma ina goyon bayan ta gaskiya ba za ta aure Zaidu ba, ai haƙuri. Suka ce, ya Rasulullahi, mu fa ko kai muke so ka aure ta. Ummu Kulsum ɗin nan kai take so. Dan uwan Ummu Kulsum shi ma kai yake so. Kuma yanzu ya manzo Allah ka zo ka ɗauki baiwar Allah ka aurar da ita ga bawanka. Zaidu bawa ne ba ɗa ba ne. Shine Allah ya saukar da wannan ayar. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Bai dace ga mumini namiji da mace ba idan Allah da annabi suka yanke hukunci akan wani abu, wai ya zama mutum yana da wani zabi. Su ma dai ina fata ana fahimta, sai suka amsa suka ce dai gashi sun aure, za ta aure Zaidu. Haka Imamul Qurtubi shi a cikin tafsirinsa ya kawo wannan. Shi al-Imam Ibn Kasirin rahimahullahu ta'ala ya ce kala adadun min al-ulama, da yawa da yawa daga cikin malamai sun yi magana cewa wannan ayar da muke karantawa yanzu innaha nazalat fi Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, ai ta sauka ne akan Zainab binti Jahsh, Allah ya yarda da ita. Haka Bukhari ya kawo lokacin da manzo Allah ya neme ta ga bawansa Zaid bin Harisa, ta ƙi, sannan daga baya ta amsa. To Ibn Kasir ya ce to ayar duk ta shafi waɗannan isoshi gaba ɗaya, wal ayatu ammatun fi jami'il umur. Kawai mu ɗauki ayar nan ta game komai ma. Yanda al'amarin yake, idan Allah ya yi hukunci da shi da manzansa bi shay'in falaysa li ahadin mukhalafatuhu wa li ikhtiyara li ahadin hahuna. In dai Allah da annabi suka yi hukunci akan abu, to ba wani wanda zai saba, kuma ba wani wanda yake da wani zaɓi, wala ra'aya wala ƙaula, ba ra'ayi ba wani zance in dai bayan Allah ya faɗa. Kamar yadda Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan haka malamai da yawa sun tsananta hukunci akan duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ayar ma ta faɗa a ƙarshe, wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah ya saba manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa ya bata bata mabayyaniya. Kamar yadda dai Allah ya faɗa a wata ayar, wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim, a cikin suratul Nur. Su kiyaye waɗanda suke saba wa umarnin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wata fitina ta iya samun su ko kuma azaba mai radadi. Da haka dai wannan alarama, wannan aya da ka karanta, ka ji sababin saukarta kuma ka ji abin da malamai suka faɗa. Akwai wani abu da kake buƙata da ƙara ma sharhi da bayani? Komai yayi ko? To mu je a rama, Allah saka da alheri.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Ya yi gwani mai makogwaron roba, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi daɗi nake ji in kana karanta Qur'ani, sai in ji wani shauƙi da zauƙi. Allah ya saka da alkhairi. Saura kaɗan ne addu'an ce Allah ya bani makogwaron naka ya mayar da nawa naka. Na ce to kar kuma fassarar ta koma wajenka a samu matsala. Allah ya saka da alkhairi. To a cikin wannan aya, bayan Allah ya ja kan kunnen muminai cewa kada Allah da annabi sun yanke hukunci wani ya zama yana da ra'ayi ko yana da wani zaɓi akan bayan abin da Allah ya yi. Manzo Allah ma ya faɗa ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, ɗayan ku ba zai imani ba sai son zuciyarsa ya zama mai bi ne da abin da na zo da shi. Ba ka da imani idan ra'ayinka bai zama yana bin abin da manzon Allah ya zo da shi ba. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawo da mu kan wannan kissa je ta auren Zainab da Zaidu, Zainabu Zaidu, da kuma abu na uku yanzu da ya ƙaru. Wannan Zainab ɗin fa, matar Zaidun nan da ta ƙi shi fa, yau ga shi yanzu yanzu nan ta dawo matar annabi kuma. Zance ya canja. Jiya tana matar Zaidu, yau Allah ya yi hukunci irin nasa, ya mayar da ita ta zama matar annabi. Kar ka manta, wannan annabin shine wanda ya aurar da ita ga Zaidu. Kar ka manta, wannan annabin da sallallahu alaihi wasallama shine ya nema wa Zaidu ya aure ta. Kada ka manta, wannan manzon Allah shine ya ta shiga tsakaninsu da suke ta rikici akan auren nan, yana cewa Zaidu kai haƙuri, ka ji tsoron Allah, riƙe matarka, mata sai da haƙuri, akai zuciya ne sa ai haƙuri. Abu bai yi ba. Zainab ba ta san Zaidu. An buga, an buga, an buga, lamarin mace malam sai haƙuri. Aure dai bai yi wa. Daga ƙarshe Zaidu da kansa isa ke ta, isallame ta. Yana sakinta kuma Allah ya yi nasa hukuncin kurin ya dawo da abin kan annabi, ya ce to kai za ka aure ta. Ba a ma jira shawarar annabi ba fa, ba a ma tambaye shi ba fa. Kurin sai dai ya ji wahayi cewa mun ɗaura maka aurenka da kai da Zainab daga sama. Allahu akbar, Allahu akbar. To yanzu wannan kai kaji, amin, kai kaji yanda al'amarin ya kasance, kaga dole annabi ya haƙuri ya karɓa. To kai me yasa Allah zai yanke hukunci akan ka ka yadda? Me yasa Allah ya ce kayi kaza, abu kaza ne ya kaddara maka, ka yadda, baka ɗaukan kaddara? In dai Allah ya riga ya zabar maka abu, to wannan abu alheri ne. Sannan abu na uku, kar ku manta Allah ya hana wani abu da aka yi, shi akan Zaidun abin ya faru. Zaidun nan a bawa ne na Khadija ta bayar da shi ga annabi kyauta, ta ce ga bawa nan na baka. Sayo shi aka yi a Makka, Hakim bin Hizam ya sayo shi ya kawo wa ‘yar uwarsa na Khadija, ita kuma ta ɗauke shi ta ba wa mijinta annabi, shi kuma manzo Allah ya karɓa ya riƙi yaro dan hannu biyu. Shine ya ce bari ya nema masa aure, ya auri wannan ita Zainab. To kafin nan annabi ya mai da Zaidu ɗansa, har sai da aka canja sunan Zaidu, maimakon Zaidu bin Harisa sai ake ce da shi Zaidu bin Muhammad. Aka yi ta kiransa Zaidu ɗan Muhammad, Zaidu ɗan Muhammad. To sai Allah ya zo ya kawo doka ya ce a'a, duk wanda ba shi ya haifi wani ba to bai halatta a rinka kiransa da sunan wannan mutumin da ba shi ya haife shi ba, kuma ko da annabi ne ya riƙe shi. Allah ya canja wannan abun daga ranar Aka daina cewa Zaidu bin Muhammad, aka dawo ana ce mai Zaidu bin Harisa. Asali malam, uba baya auren matar ɗansa. In dai ɗa ya auri mace, to har abada uba ba zai taɓa auren matar ɗansa ba, ko da ya sake ta, ko da ɗan ya mutu. Ba inda za a juya a je a juyo a dawo uba ya auri matar ɗansa, ba a yi a shari'a. Kamar yadda ɗa ba zai taɓa yiwuwa ya auri matar ubansa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To idan har an ce da Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ɗan Muhammad, to kenan kaga in har haka ne, kenan Muhammadu bai zai auri matar Zaidu ba, tunda ai ibn Muhammad ne. To tunda Allah ya canja wancan hukuncin, dan mutane kar su ɗauka fa lalle wannan dokar tana nan, sai Allah ya ce bari in daɗa karya wannan hukuncin, in ma sa Muhammadun ma ya auri matar Zaidu, dan a tabbatar muku Zaidu ba ɗan Muhammadu ba ne. Dan ku da Zaidu ɗan Muhammadu ne, da Zaidu Alƙasim ne ɗan gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ba zai taɓa auren matarsa Zainab ba. To dan Allah ya rushe wannan tsarin na tabanni, shine Allah ya kaddara ya sa Annabi ya auri Nana Zainab binti Jahash. Yau gashi ta waye gari ta shiga cikin tsaran matan Annabi, har ana ta bugawa, har magana kishi ya zo ya shiga tsakaninta da suna na Aisha. Kaga mata bayan Allah, da fa tana can, yanzu ta dawo gidan manzo Allah, ana ta bugawa kuma da su Aisha, ana wai Zainab ne ko Aisha ce, wai na Zainab ne ko na Aisha ne. Ta riƙe wuta sosai, hankalinta ya kwanta, har ma zuwa take gurin matan Annabi tana musu magana, tana musu alfahari da wannan auren. Za mu zo mu karanta. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan kissa da Allah ramma ya karanta mana cewa Allah yana so ya rushe wannan al'ada wadda take muta'assila fil jahiliyya. Wa istaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima. Waqta in qulta lilladhi an'ama Allahu ta'ala alayhi bi ni'matil iman, wanda Allah ya masa ni'ima ta imani shine Zaid bin Harisa. Istaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, ana nufin yayin da kake cewa Zaidu wa an'amta alaihi, kai kuma kai mai ni'ima. Allah ya masa ni'imar musulunci, kai kuma ka masa ni'ima bi ni'matil itqi, ka yanta shi, ka bashi hurriya. Annabi ya ciro Zaidu daga layin bayi, ya dawo da Zaidu layin ‘ya'ya cikakko. Yanzu Zaidu ba bawa ba ne, Zaidu ya zama ɗa, sai dai kawai a ce a tarihi da Zaidu bawa ne. Wa husnul tarbiyya, duk a wajen an'amta alaihi ne, kuma kai masa tarbiyya mai kyau. Wal mahabbati wal ikram, ka so shi, ka girmama shi. Ka tuna lokacin da kake ce da shi amsik alaika zaujaka wattaqillah, Zaidu ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Allah ya tunatar da manzon Allah, ka tuna lokacin da kake gaya masa ya riƙe matarsa Zainab binti Jahash, kar ya sake ta. Annabi ne fa yake cewa Zaidu kar ka sake ta, ka riƙe ma amsik alaika zaujaka wattaqillah, kar ka saki Zainab, ka riƙe ta hannu biyu. Manzon Allah bai sani ba, ashe al'amari zai juya, Zaidu zai sake ta kuma shi ma zai dawo ma ya auri matan nan, bai sani ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Yace wasbir ala ma badara minha fi haqiqa, kai haƙuri da abin da yake faruwa a kanta na tauye maka hakkinka da take. Zaidu yana ta kawo ƙarar matarsa Zainab binti Jahash wurin Annabi cewa ya Rasulullahi, matan nan tana mini ba daidai ba. Ya Rasulullahi, an yi auren nan amma ba na jin daɗin matan nan. Yace ya manzon Allah, tana zuwa tana mini alfahari, tana nuna min cewa ai ni da asali na bawa ne. Wannan yasa malamai suke cewa, suke magana akan kafa'a, dacewa da daidaito a wajen aure, i'tibarul kafa'a. Kullum Idan yarinya tana da wani daraja, ta fi mijin da yake neman ta daraja, to a nema mata sa'anta darajarta ta aure shi, an fi samun zaman lafiya. Idan mace ta je ta auri wanda ta fi shi kima, ta fi shi matsayi, da yawa ana samun mushkiloli, ana samun matsaloli, ana samun damuwoyi. Ya ku iyaye masu aurar da 'ya'ya, ya ku waliyai masu haɗa aure, ku rinka lura da kafa'a. Kada a ɗauki yarinya mai matsayi, babban matsayi, a ɗauke ta a kai ta gurin wani wanda bai kai ta daraja ba. Wani ya buga misali ya ce wai a samu yarinya ta yi karatu, ta zama likita, ta zama doktor, ta zama jari, ta yi tsada, mai matsayi akan al'umma, a cikin al'umma, kurin a ɗauko mai tura wulbaro da yalon bello a ce ya aure ta. Haka wani, wallahi wallahi karantawa na a littafi, ba wai buga misalin nan nai ba, a littafi na karanta, wani ne malami yake buga misali akan haka. Ya ce yanzu don Allah wannan yayi? Na san kai ma za ka ce bai yi ba. A Allah sauƙi. Idan yarka ne, ba dai yarka ta zama haka, in aka zo nema ka ce mana yayi insha Allah. Abin da ya faru shine ita wannan Zainab din, ai dalilin da yasa take ta kinsa, ai saboda tana tuna da bawa ne. Duk da yanzu an wanke masa, sannan kuma an hana alfahari a addini da matsayi da waye da waye da sauransu, amma lamari na mace. Haka malamai suka buga misali, kana talaka bushashe ke ƙasashe, saura kiris a kyasta maka ashana ka kama da wuta. Kurum ka tashi ka je ka samu wata yarinyar yar gidan wani attajiri, yarinya mai maiƙo, yar gidan masu maiƙo, tana da wadata, tana cikin ni'ima, tana cikin yalwa, Allah ya mata duk abin da zai mata, kai kuma kana nan kana ta fama da kanka. Ka je wai kai sallama a ƙofar gida, ka je ka ce a ce wane ne yake sallama. Yanzu ka yi daidai? Kai dai wancan za ka ce daidai ne, amma sauran za su ce ba daidai ba. Sai suke cewa kamar abun bai haɗu ba. Ina fata ana fahimta, a al'ada, a ɗabi'a, kamar bai haɗu ba. Kenan daidai ruwa daidai tsaki. Kenan kowa ya je ya nemi matar da ta me ta dace da shi. Kamar yadda a samu yarinya ta haddace Alƙur'ani, ta yi ilimin hadisi, ta yi karatu, ta yi na zamani, tana ja, ƙwaƙwalwarta yana ja. Kurin aje a ɗauko mata wani dinkim, wani kitiɓir, wani toshashe, komai babu, ko baki bai iya tayarwa ba. Ya zo ƙofar gida ya sallama, wai yana neman yarinyar nan zai aure ta. Dan Allah sun haɗu? Ba su haɗu ba, ba a samu kafa'a ba a nan ko alama. To shi yasa idan kuna so ku aurar da 'ya'yanku su rinka zaman auren a daɗe, to ku rinka ƙoƙarin kuna neman musu wanda suka dace da su. Alal aƙalli mace ta ji ta auri wanda ya fita, alal aƙalli ta ji dai darajarsa yana sama da ita. Kuma malamai sun faɗa cewa galiban duk wanda ya je ya auro matar da ta fi shi matsayi, ta fi shi matsayi, ta fi shi daraja, ta fi shi kaza, to sai ya yi haƙuri da wulaƙancin da za ta yi masa. Kuma ba mamaki a yi masa gori. Wai wani ne ya zo aure kaza kaza, to ajiya ni fa al'amarin nan abin da ake ciki, tunda ke dai Allah ya rufa miki asiri, Allah ya sa kina da gidanki ƙato da motar haya, ba wani damuwa, ni dai zan yi ƙoƙari in nemo na sadaki. Magana gida fa zai tare a gidanta, motar hawa fa ta matarsa zai hau. Ranar da ka zo kai wanka ka saka babban rigarka, za ka hau mota ka fita, sai ta ce mai gida, da Allah ina da inda zan je, ba ajiye min makullin mota ta. Za ka ce ke kin isa, ni mijinki ne, mota za ki zo ki hana kin isa? Baka isa ba. Cewa za ka yi to ba komai, Allah ya kiyaye. Sai ka fita ka je ka nemi, ka fita ka je ka nemi mai keke napep, ka je ka haushi.
Wani ya zo, ni dai ban ce mijin hajiya ba, kai ne ka faɗa, ni ban faɗa ba. Wani ya zo, a yi haƙuri, wani ya zo shi ma ya je ya yi aurensa, komai da komai yana gidanta. Allah sa albarka. Wani ba haram ba ne. Wannan bayanin da nake muku ba haram ba ne, ra'ayi ne, wanda ya ga dama zai yi je yi. Ba kuma hanawa ne ba, amma ina faɗan cewa lalle ana iya samun matsala. Ya aure ta, an gama komai, ta ɓata masa rai. Ta ce kaga kar ka sake dawowa gidan nan tun da dai ba gidan abu kazanka ba ne. Wai shine Malam Bahaushe yake cewa auren ɗauki kwarinka. Ka san me ɗauki kwarinka? Ɗauki kwarinka ka kama hanya ka fita, ba gidanka ba ne. To shi yasa wani ya ce duk inda za a yi duk rintsi inda ya auri mace sai dai ta dawo gidansa ta zauna, ba wai a gidanta ba. In namiji ya dage akan haka, shi ma iya da uzuri, iya da dalili, kuma dole ya mai da'a. Ku fahimci bayani na, ina magana ne akan abubuwan da suke faruwa, amma wanda Allah ya bashi wata garaɓasa ya samu wata ta faɗi masa gatsatsa, bismillah, ya je yayi, Allah sa albarka, sai ya shirya abin da zai je ya karɓa. Shikenan Allah ya ce da shi wa tukfi fi nafsik. Shi Zaidu yake cewa Rasul annabi, ni dai manzon Allah abin da ni zan sake ta kawai, ta dame ni, ni abin da zan sake ta. Annabi yana cewa kar ka sake ta. Zaidu ya ce ya Rasulullah, inni uridu an utalliqaha, ni ina so in sake ta. Allah ya ce wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana boyewa a cikin ranka abin da Allah zai bayyana shi. Wannan ma'tuf ne ala taqulu, ay taqulu lahu dhalika wa tukfi fi nafsika ash-shay' alladhi azharahu Allah. Kana faɗa a ranka kuma akwai abin da Allah zai bayyana shi. Wa huwa ilhamuka bi anna Zaidan sayutalliqu Zainab. Menene wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi? Allah ya riga ya sanya wa annabi ilhama cewa wannan mutumin fa ko ba daɗe sai ya sake matan nan. Shi annabi ya riga ya san da haka, amma karamci irin na annabi, kyautayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya dage cewa Zainab kar ka sake matarka, ka dai riƙe, kai haƙuri. To ashe daga baya Allah zai bayyana, sannan kuma daga baya Allah zai kaddara za ka aure ta, zai iya yiwa ka aure ta. Imam al-Alusi ya ce ma ɗin nan, kamar yadda al-Imam Hakim Tirmizi ya fitar, ya ce al-mausula ce. Wannan bayani ne na nahau. To wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas, kana jin tsoron mutane, wallahu ahaqqu an takhsha. Mutane ba su da ka ji tsoron su ba, amin, Allah ne ya fi cancantan ka ji tsoron su ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Falamma qada Zaidun minha watara, yayin da Zaidu ya gama kusantarta da saduwa da ita, ya aure ta kenan, zawwajanaka ha, ai sai muka auren maka ita. Wannan yana nuna cewa Zaidu ya auri Zainab, kuma Zaidu ya keɓanta da Zainab, sannan kuma aure dai bai yi ba. Zainab ta kyamaci Zaidu, Zaidu shi ma ya ga bai zai iya zama ba. A bisa ra'ayinsu gaba ɗaya Zaidu ya saki Zainab, Zainab ta rabu da Zaidu. Dukkansu ba su san me zai iya faruwa bayan sun rabu ba, ba wanda ya sani. Allah kuma ya yi hukuncinsa. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wannan aya Allah yana ba da labari ne, ita ayar wa isa qulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, dangane da maulan annabi shine Zaid bin Harisa, shine Allah ya bashi wannan sifa ta Allah ya masa ni'ima, kai ma Muhammadu kai masa ni'ima, kuma ka taimake shi, kuma ka so shi, ka kaunace shi, dan har ake ce da shi alhibbu, alhibbu masoyi. Usamatu alhibbu ibn alhibb, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura masa yar gidan gwaggwansa. Ƙarin bayani shine ita wannan Zainab din yar gwaggwan annabi ne. Ka tuna waye gwaggwanka a cikin mata.
To ita wannan Zainab yar gwaggwan Annabi ne. Annabi ya shiga ya fita, tunda yana da ƙarfi a cikin al'amari, ya ce ke ki auri Zainab, ki auri Zaidu. Zainab bintu Jahsh al-Asadiyya kenan. A wani zai iya tambaya, to wai wannan auren na Zaidu da Zainab wata nawa ne? Shekara guda suka yi a haka ana ta ɗauki ba daɗi, a je a dawo, a je a dawo, ko kuma ma sama da shekara. Shikenan daga nan kuma sai Zaidu ya fara kawo kuka. Shine Allah ya ce, Annabi ya ce da shi, amsik alayka zawjaka, a riƙe matarka, wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wallahu wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Wannan ayar wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi a kan su ne dai ta sauka, akan Zainab da kuma Zaid bin Harisa. Nana Aisha take cewa law katama Muhammadun shay'an mimma uhiya ilaihi min kitabillahi ta'ala, da a ce manzon Allah zai ɓoye wata aya cikin ayoyin da Allah ya yi masa wahayi, ayar da ta yi magana a kansa directly, da annabi yana ɓoye wani abu kai ya faɗa don kar mutane su ji, to da ya ɓoye wannan ayar wa tukhfi fi nafsika, kana ɓoyewa a cikin ranka, mallahu mubdihi, abin da sai Allah ya bayyana shi, wa takshan nas, kana ta jin tsoron mutane, wallahu ahaqqu an taksha, Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoronsa. Walamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Da annabi zai ɓoye wata aya, wallahi da ya ɓoye wannan, amma ina, haka ya zo ya karanta musu ayar, ya musu bayani kuma suka ji. To Allah ya ce zawwajnaka, mun aura maka yar gwaggwanka, kuma yar gwaggwanka da kai ka ba da aurenta, yar gwaggwanka da kai ka matsanta mata ta auri mijin, sannan mijin kuma ya sadu da ita, ya kuma keɓanta da ita, shine wato ya samu wato watran alhajatu wal arabu kenan. Lamma faraga minha wa faraqaha zawwajanakaha. Kai da ka wakilci kai walicin wannan aure, kuma yau gashi Allah ya juya maka, ya mai da ita wannan yar gwaggwanka ta zama matarka. Kuma abu na biyu, abun mamaki, yar gwaggwanka kuma da ta auri bawanka wanda ka yanta shi, baka ce a'a ya za ka auri matar yaronka ba. Allah ya riga ya yi hukunci kurin, ya Muhammadu kai za ka auri matar yaronka. Al'amari ya girmama. Abin da ya faru shine, yayin da Nana Zainab ta gama iddata, in ji Anas ɗan Malik, sai Allah ya kimtsa wa annabi a ransa, ya ga cewa wancan hukunci da aka yi na cewa ya ce Zaidu ɗansa ne, kuma Allah ya hana wani ya rinka kiran wani ɗansa, an hana tabanni. To Allah ya ce don ya rushe wannan aƙidar ta tabanni, za a juya al'amari, Muhammadu zai zo sai ya auri me? Sai ya auri Zainab. Saboda kar ma wani ya tafi da cewa ai annabi bai auri Zainab ba ne saboda ai Zaidu ɗansa ne. To Zaidu ba ɗansa ba ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabi. Shikenan Allah ya masa wahayi, ya kimtsa masa, ya ji a ransa, shine sai ya ce wa shi Zaidu bin Harisa ɗin, tsohon mijin kenan, bayan ta gama idda, ka je kai mata magana. Wato kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, wallahi maganar nan malam tana da nauyi, amma ba yanda annabi zai. Ka duba malam, shi da ya haɗa aurenta da wancan da yaronsa, kuma yanzu shi ɗin ya tura yaron ya ce ka je ka gaya mata ta gama idda, ka je ka ambace ta gare ni. A wannan riwayar ta Anas kenan. Zaidu ya tafi, ya ce kamar da Ibn Kasir ya kawo, fantalaka hatta ataha wa hiya tukhammiru ajinaha. Ita ya same ta tana kwaba gari.
Tsohon mijinta ya zo, ta gama idda. Zaidu ya ce wallahi da na ganta ta girmama a raina, wallahi na kasa kallanta. Bai ya ce ga ta matata ce a da, amma yanzu ba zan iya kallanta da ido ba. Kawai ni dai kawai da na zo, ya ce sai fa wallaitu hadha hari, sai na juya mata baya na haka, yana kallon can yana mata magana. Ya ce ga abin da annabi ya ce in gaya miki. Ya ce ina gaya mata magana, wani kastu ala akabi, na juya kawai na fita daga gidan na tafi na rabu da ita. Na ce mata albishirinki, Allah ya yi abin da ya yi, ga annabi ya turo ni in zo in same ki. A wannan riwayar Ibn Kasir ya ce sai ta ce to ni ba abin da zan yi sai na ba wa Allah zaɓi. Zan ba wa Allah zaɓi, lamarin mata kenan. Manzo Allah ya aiko yana magana. Ta ce za ta ba wa Allah zaɓi. Ta ce hatta wa amira rabbi. Na annabi ne ya koya musu duk abin da ya zo musu ba wa Allah zaɓi. Kai ma yau in za ka yi aure ka rinka ba wa Allah zaɓi. Ke ma idan za ki yi aure ki rinka ba wa Allah zaɓi. Waye mutum ya rufe ido, zan yi aure wance ne kaza kaza, ko kuma za ta yi aure ai wane ne ai kaza. Ki je ki istikhara, ka je ka yi istikhara. Sahabbai suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Annabi yana koya mana mu yi istikhara a cikin komai. Yana koya mana addu'ar istikhara kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Kamar yadda annabi yake koya mana sura a cikin Alqur'ani ake koya mana addu'ar istikhara. Shikenan mala yana juyawa kawai Allah ya saukar da wannan ayar, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Tuntunin ba a jira su ba, ba a jira mai annabi yayi ba, ba a jira mai tayi ba. Allah daga sama ya ce wa mala'ika Jibrilu, ka je ka gaya musu na aura wa Muhammadu Zainab. Kullum Zainab, amin, Zainab ta zama kawai matar annabi. Yanzu malam wannan hukuncin in ba Allah ba waye isa yi shi? To shine malamai suka ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mu'mini namiji ko mace ba in dai Allah da annabi suka yanke hukunci akan wani abu ya zama suna da wani zaɓi. In dai Allah ya ce yayi abu sai ka ce an miƙa wuya, sami'na wa ata'ana. Shikenan Zaidu ya ce tuntunin magana ta canja. Manzo Allah ya ce a nemo gurasa, aka nemo gurasa, a nemo nama, aka nemo nama. A gani? Mala ashe lokacin annabi ma mala ana cin nama mala. Ƙwarai kuwa. Al-khubz wal lahm haka Zaidu ya ce. Annabi ya ce a nemo gurasa kamar biredi, ya ce a nemo nama, shine walimar. Ya ce ku zo a yi walima. Daga nan aka samu cewa ashe idan mutum ya aure yana da kyau ya yi walima. Ai haƙuri, duk dabararka da wayanka, ka je ka yanka dabba ka gasa ta ta gasu sosai, nama ya laushi, daɗin ya alhamdulillah. Amma mutum ya zo ya ɓoye kuɗi, baya son kashe kuɗi, kana ta tarawa banza na cirme, wai tana fushi da shi, wai wata wai mijinta wai ya ƙara aure, wai ni da kai shekara guda ko fuska ta ba za ka gani ba. In dai namiji ya ce zai aure ya gama da ke, ke haƙuri kurin ki nemi sulhu. Kin ji matan annabi cewa suke ya Rasulallah kaifa wajadta ahlak. Suna jin zafin, ba wata mace da bata da kishi, hatta matan annabi suna da nasu kishin. Cewa suke ya manzon Allah ya katarar da iyalinka. Manzon Allah ya biya zagaya duka ya ce alhamdulillah alhamdulillah. Zai da ya ce ban sani ba gaya masa aka yi ko kuma dai labari Allah ya sanar da shi mutanen nan sun fita ko ba su fita ba. Shikenan ya kama hanya ya shiga gidansa. Manzo Allah ya sake labule tsakaninsa da shi da wato matarsa. Shikenan sai Allah ya saukar da kuma ayar hijabi. Daga nan sai aka ce to lallai ya ku waɗanda kuka yi imani, La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu. Kar a sake shiga gidajen annabi, kar a shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai an yi muku izini, hijabi kenan. Sannan kuma fa idza ta'imtum fantashiru. Ku mutane, tunda an zo an yi walima, an ba ku abinci kun ci kun ƙoshi, to meye na zaman hira? Wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Kun gama cin walima, kun gama cin abinci, ba sai ku fita ba. To nan shine Bahaushe yake cewa bayan ci sai tsegumi. Ma'ana in an gayyace ka ka ci abinci, to tattara kayanka ka yi gaba. Ba maganan ka miƙe ƙafa, ka zo gurin mutum ka ci abinci ka ƙoshi, ba ka tafi ba, ka bar shi ya shiga gida gurin iyalinsa da 'ya'yansa. Amma ka riƙe shi yana ta dukan ƙafarsa, sauro kai, yana kai garin na akwai sauro, yana duka. Ba sauran yake so yake ka bashi dama ya shiga gida, kai baka ganewa. Ko ga kuna hira da mutum yana akwai gajiya yau, ya cikin gajiya, yana duk yana ta dabaru ne, yana hamma, yana nuna ma akwai gajiya, ma'ana yana nuna na gaji ka banni in tafi. Amma kai ga kanan ban san me zan ce ma ba, baka fahimta. To ce Allah ya yi mana tarbiyya, ya ce lallai a fita, kar a rinka zaman hira bayan an ci abinci, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ce. Nana Zainab tana alfahari da wannan aure ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana suka bata mata rai bayan ta shiga gida, aure ya zauna, aka ce kaza, aka ce kaza. Nana Aisha ta ce ai ni kadai ce budurwa, Annabi ya aure ni, ni ba bazawara bace, ko duk sauran duk zaurawa ne. Nana Zainab ta ce to haka abin yake, to ba laifi. Sai ta ce zawwaje kunna ahali kunna, duk kan ku matan Annabi gaba ɗayan ku ba wacce na bari, har Aisha. Ina ce iyayenku ne suka daura auren ku ga Annabi da ku. Ta ce wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ta ce ni Zainab, ni fa aure na Allah ne ya daura aure na daga saman bakwai. Ku bi a hankali. Malamai suka ce wannan aure Zainab tana alfahari da shi na gaske. Kuma ya za a yi haka ya zo a cikin Alkurani ba za a canja ba. Daga ƙarshe Allah ya ce likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watra wa kana amrullahi maf'ula. Allah yayi wannan saboda mu'minai kar su ji wani kunci ko damuwa wajen auren azwaji adiyaihim, auren wato matan ƴaƴan da suka yi da'awa. Adda'iyyu shine ɗan da kai da'awa kace naka ne, ba wani damuwa don wani yaro da kace ɗanka ne kuma dalili yasa ka aure matarsa, ba komai, ba wani damuwa akan muminai din sun auri mutallaqatil adiya'i kenan. Saboda manzo Allah sallallahu kafin annabta, wannan duk abin da ya faru kafin annabta ne. Kafin annabi ya zama annabi yayi tabannin Zaidu bin Harisa, ya ce Zaidu dan Muhammad ne. To amma da Allah ya yanke wannan nisba shikenan ya ce wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi as-sabil. Yace ƴaƴan da kuke da'awa ba ƴaƴanku ba ne, kawai dai fadar bakin ku ne. Wad'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku dinka kiran yara da sunan iyayensu shine fi daidai da adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum, kamar yadda muka faɗa muka karanta. To shi yasa Allah can ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Da ƙarshe Allah ya ce kana amrullahi maf'ula, lalle al'amarin Allah abun aikatawa ne. Lalle Allah ya kaddara ya hukunta, ka'inun la mahala, dole sai ya auku ba makawa. Allah ya kaddara manzo Allah sai ya auri matar Zaidu. Kanat Zainab radiyallahu anha fi ilmi Allah. Lalle ashe wannan Zainab din da aka yi ta fama da ita a cikin ilimin Allah za ta zama min azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma haka abin ya kasance. Shikenan sai ai haƙuri a koma ga Allah, kamar yadda manzon Allah ya haƙuri ya ɗauki ƙaddarar Ubangiji, kai ma sai ka yi. Bari mu dakata anan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah ta'ala.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.